Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci an washa Allah za mu kawo muku yacce maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ƙara samun ci gaba tare da karɓuwa a wajen malaman Wahabiya, Salafiya, Izala, wanda insha Allah a wannan lokaci za mu kawo muku ɗaya daga cikin jigajigan malamai da suke bin koyi manhaji na koyarwar Ibn Taymiyya, wato ya halarci taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya je ya yi bayani, ya faɗi darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda jawabinsa ya ɗau hankalin mutane sosai a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda shehin malamin a jawabinsa yake ci gaba da ƙara wa al'umma ƙaimi lallai akan lallai su ci gaba da yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama don faɗa wa al'umma darajoji da martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacca shehin malamin ya yi bayanai masu ratsa zuciya a wajen wannan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya halatta. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada, hadaita ilaina al-imana minka tafaddula, wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada, alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, babanmu babban limamin Karo, shehunan malamai, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abokanai na, ‘yan uwa maza da mata, ina muku barka da kuma murna na wannan rana da muka taru a wannan waje mai albarka domin raya wata sunna da wani malaminmu, Malam Mai Kasuwa, Allah ya ji kanshi da rahama, ya yi ƙoƙarin kafawa yau shekara 14 kenan ba taɓa fasawa ba, shekara 24 kenan ba taɓa fasawa ba. Ni da kaina na zo ban san iyakan lokacin ba, tun Sarkin Nufawa bai furfura ba.
Furfuran ma yanzu na tsoro ne.
Ta tsoro ce yanzu. Allah ya sa mu dace. Malaminmu ya ɗauko maudu'i mai faɗi. Lokacin da ya fara na nutsu sosai, sai na tuna na zo da biro amma ba takarda in ɗauki note, domin lacca ce mai mahimmanci. Duk wanda ya tashi zai yi magana akan Annabi Muhammad, salatin nan bai mun ba. Yanzu na san a wurin maulidi nake. Ka san akwai taron da in an faɗe shi ba damu ba, sai ga ana faɗan sunan shi ana shan rake. Amma a taron maulidi da an ce Annabi Muhammad, To za ka ji an yi masa salati irin wannan. Wannan yana daɗa ƙarfafa ni. Wato malam da ya ɗaɗɗauko ya yi magana akan waye ma Annabi Muhammad. Wannan ansa ce wacce za ka amsa ta ta hanyoyi da dama, gwargwadon abubuwa uku: gwargwadon imaninka, gwargwadon iliminka, gwargwadon hangenka. To amma kuma baka isa ka ansa ansar ka ce ita kenan ba. Wani in ya tashi kuma sai ya ƙara faɗaɗawa, saboda mutum ne ka ce ya ma bayanin Abuja. Wanda ya zauna a Karo in ya tashi bayanin Abuja, wani irin bayani zai yi daban da wanda ya zauna a Maitama, duk kuma Abuja ce. Wanda ya zauna a Bila shi ma in ya tashi bayani daban zai yi. To haka fagen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Wani malami shi kallon sunan yayi, sai ya ce wa shakka lahu min ismihi li yujillahu fadhul arshi mahmudun wa dhaka Muhammadu. Ya ce Allah ya keto mar suna daga nashi sunan don ya girmama shi, domin shi Allah Mahamudun ne, abin godewa ne, shi kuma Muhammadu ne, abin yabo ne. Shi ne Allah yake ɗaukan kamanninsa ya bashi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahimun. Wayannan kamanni na waye? Amma wa aka ba? Ɗan gata sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata ana fahimta. Gaba ɗaya ma in ka ɗauki sunayen Allah manya-manya, daga cikin sunayen kasan akwai manya-manya guda biyar, duk suna cikin Fatiha. Alhamdulillahi Allahu, sai me? Alhamdulillahi Ar-Rahman, sai me? Ar-Rahim, sai me? Al-Maliku, sai akwai Rabb, su biyar kenan. To a ciki malamai suka ce Ar-Rahmanu na ɗaya daga cikin waɗanda ke nuna, da Ar-Rahman da Ar-Rahim suna ɗaya daga cikin waɗanda suke nuna irin rahama da tausayi da ni'ima da Allah yake wa duniya. ‘Yan uwa, a yau duniya gaba ɗaya abin da take buƙata shine rahama. Ko kuma in duniyar ta ma faɗi, in ɗan takaita in ce Afirka na buƙatar rahama. Kai, barin daɗa takaita ma in ce Najeriya yau abin da take buƙata rahamar Allah. Allah ka mana rahama. Matsaloli sun yawa, musamman arewa: matsalar tarbiyya, matsalar mutuwar aure, matsalar rena na gaba, matsalar rashin tausayi daga na sama, matsalar kashe-kashe, matsalar wawura kuɗin al'umma, matsalar, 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 matsalar. Saboda haka maganin waɗannan matsaloli shine mai rahamar Allah. To shi Allah nan da ya tashi ba da rahamar tashi, sai ya dunkule ta, sai ya sa ta a wuri ɗaya. A ina kenan ya sa ta? A jikin wa? Wa ma arsalnaka illa rahmatan. Duk duniya in kuna son maganin matsala, ku dawo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine abin da malam yayi shimfiɗa a kai. Shimfiɗarsa nake nema in yi wa ta'aliki idan malam ya bani izini. Jazakallahu khaira wa ahsana ilaika. Rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za ta bayyana maka ne idan ka dubi kowane ɓangare na rayuwar al'umma. Su wane ne suka fi buƙatan rahama a duniya? Babu kamar masu rauni. Cikin masu rauni babu kamar ƙananan yara marayu.
To shi manzon Allah sallallahu alaihi sallama an masa shaida kafilul lil yatama ismatul lil aramili. Haka yake shi kafilul lil yatama ne, mai ɗaukan ɗawainiyar marayu ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin shi ya ɗanɗana, don Allah ya sa masa rahama akan marayu, sai Allah ya yi shi maraya, kamar yadda Malam ya karantar da mu yanzu ko ya ce ya rasa uba, ya rasa uwa. To me za mu koya a rayuwar manzon Allah, maraicin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi sallama da kuma dawowa da ya zama kuma mai renan marayu? Sai mu koyi cewa maraici ba kashi ba ne. Maraici ba menene ba? Ba kashawa ba ne. Ai Bahaushe ma ya gama magana, ya ce ba a maraya sai rago. Kuma wannan ya nuna maka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba rago ba ne, ba rago ba ne. Ya tashi a maraya, amma ya canja yanayi, ya zama mutum mai kwato wa marayu 'yanci. Sannan ismatul lil aramili ne, mai ɗaukan nauyin zawarawa ne, sallallahu alaihi wa sallama. Wasu sun yi ta magana akan, musamman a 'yan zamani, suna cewa dan me zai auri mata har guda kaza da kaza? To ka je ka duba matan, wa'anne irin mata ne? Zawarawa ne wa'anda ya dinga auren su domin ya taimake su, domin ya ɗauki ɗawainiyar 'ya'yan da aka bar musu. Ɗaya daga cikin matan shi, Ummu Salama, ta bayyana a fili lokacin da ya aika a je neman aurenta, ta ce ita ya za ta yi ta yi aure yanzu an bar mata marayu? Sai ya ce wa'annan marayu za mu ɗauki nauyinsu. Kuma ya ɗauki nauyinsu, ya yi musu tarbiya, suka zama mutane. 'Yan uwa, wurin maulidi wuri ne wanda ake karantar da mu rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda me? Saboda mu koyi gyara rayuwarmu. Wani abin mamaki dangane da maulidi shine galibin waɗanda suke shirya maulidi kai tsaye ko a fakaice suna da alaƙa da tasawuf, suna da alaƙa da me? Tasawuf. Menene tasawuf ne? Ba wani abu bane illa tarbiyar zuciya. Domin me? Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ne ya karantar da mutane tarbiyar zuciya, domin shi ne hanyar rabo. Da Alkur'ani ya ce kadi aflahal mu'minuna, kuma ai ya zo ya ce kadi aflaha man zakkaha, ko ba haka ba? Ashe mumini shine wanda yake ƙoƙarin tsarkake zuciyarsa. Yan uwa, abin da ya kamata mu damu da shi shine mu ci gaba da wannan tarbiyya ta tsarkin zuciya. Kada mu yadda wani ya zo ya cire mu daga manhajin tsarkin zuciya ta hanyar ya dinga hujumi ma abin da muke yi, mu kuma mu dinga maida masa martani. Ina fata ana fahimta. A'a, mutum ne ka zo ka wuce shi, za ka wani waje, da ya ga ka wuce shi sai ya ce wawa, baka iya tafiya ba. Yanzu kaga idan ka dawo ka tsaya kana ba shi ansa, yanzu kun tsaya wuri ɗaya kenan. Amma idan ka ci gaba da tafiya, ka tafi ka bar shi, sai ya yi ta yi. Ina fata ana fahimta. Illa iyaka babban abu shine manhajin za mu lura da shi, manhajin tsarkin zuciya. Duk wani wanda yake so ya yi kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to sai ya yi ƙoƙari ya zama ya riƙe hanyar tsarkin zuciya. A cikin ƙoƙarin tsarkin zuciya, malaman sufanci sun sani akwai lokacin da ake kiran shi lokacin gafla, wato lokacin da mutum ya bar zikiri ya zauna yana wani abu daban.
Ya bar tuna Allah, ya bar ambaton Allah, ya koma yana wani abu daban, to ya shiga gafla, zuciyarsa sai ta lalace. Kuma kun sani ita zuciya ita ce komai. Ala inna fil jasadi mudga, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Ita kuma zuciya abin da yake raya ta abu ɗaya ne. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Ina fata ana fahimta. Idan kana zikiri wani ya ce maka ba haka ake yi ba, ko baka iya ba, ko ba lada naka, to ba denawa za ka yi ba, ci gaba za ka yi. Sai a lokaci ɗaya inda a ce ya damu da tsarkin zuciya, yana ƙoƙarin yin zikiri, sai ka ga ya zo da abin da ya fi naka, ƙwazon da ya fi naka, to anan ne za ka kwaikwaye shi. Matsalar aljanna ake nema, ita kuma aljanna ba a samunta hakanan kawai, sai an yi wani aiki. Mafi ƙarancin abin da zai kai ka aljanna shine ka je gaban Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani malami yake cewa, na zo gabanka ya Allah, walaisa li min al'amali ma yunjini, wa qad kafani tauhidu yashabuhu hubbun Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace na zo ranar tashin kiyama ba ni da wani aiki da zai cece ni, amma dai na zo da tauhidi da kuma ƙaunar manzan Allah tare da shi. Sai ya ce wa hadhal qadaru yakfini, kuma ni gwargwadon wannan ma ya ishe ni. Yan uwa, idan aka tsaya ana maganar falalar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, za a iya kaiwa gobe, za a iya sake maimaitawa, za a iya yin sati, za a iya yin wata, za a iya yin shekara, za a iya gama rayuwa ana magana akan darajar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin shi a wajen Allah ya wuce a ce masa annabi ne shi ko manzo kawai, ya wuce nan. Yana cikin guda biyar da aka zaɓe su aka kira su ulul azmi. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Sai malamai suka ce ulul azmi a wajen mafi yawan manyan malamai mutum biyar ne, kuma Allah ya faɗi sunansa a wurare biyu a cikin Alƙur'ani. Na ɗaya a cikin Suratu Shura, shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa ana dina. Waɗannan su ne Allah ya maimaita su kuma su biyar ɗin a can wani waje a Ahzab. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. To bayan biyar ɗin ma sai aka ce za a sake sabon screening, a ɗauko wane ne zai zama Khalil. Bayan ya zama Habib, to a ƙara masa matsayi ya zama Khalilullahi. Shine can yake cewa law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalilan, illa anna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Daka shi Habib ne, shi Khalil ne, badaɗe ne a wajen Allah. Sannan kuma a ciki ma aka ce to a nemo wa zai zama imamu kuma katimu.
Sai aka ce shi ɗin nan dai shi ne za a ba shi wannan matsayi. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin sallallahu alaihi wa sallama. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Ban shiryo in ce komai ba, malam ne ya tsokano ni, shi ne ya shimfiɗa min hanyar da zan bi. Ka san su manya haka suke, in suka ga yaro a bayan su sun san yadda za su tsokano shi ya kama hanya da yawa. Malam, Allah ya saka da alheri. Na sa akwai manyan malamai da shehunnai a nan wajen, bai kamata in ci lokaci da yawa ba. A ƙarshe zan karkare da cewa matasanmu, don Allah ku tashi tsaye ku yi karatu. Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu bai zama shehu ba sai da ya karatu. Shehu Ibrahim Niyas bai zama shehu ba sai da ya karatu. Saboda an taɓa masa wata magana akan tuba, ya yi wata kasida da ina nan ina ta ƙoƙarin wai sai na ɗan yi sharhinta, ana kiranta Risalatu Inni Tubtu. Na san duk mabiya shehu sun san wannan. Mutane da dama suna cewa ni ɗan izala ne, ni ɗan ɗariƙa ne, ni ɗan kaza ne. Wallahi ni musulmi ne kuma masoyin manzan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina tare da bayin Allah, ina tare da kai, kuma ina tare da bayin Allah. Sallallahu alaihi wa sallam. Ayi da malam, mun gode, na gode, na gode.
To alhamdulillah yan uwa, ɗaya daga cikin malaman Wahabiya Salafiya Izala kenan a Sheikh Muhammadu Nur Khalid, inda ya kai a bana ma ya tattake ƙara ziyarta wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji ya ca shehin malamin ya yi jawabai masu gamsarwa, masu ratsa zuciya game da martaba da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda a cikin maganganunsa suke nuna yadda yake ƙara ƙaimi ga masoya da masu yin maulidi, har ma da waɗanda ba sa maulidin, da cewa a dainu yake nuna cewa a ci gaba da yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana faɗi martabobi da darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka Sheikh Muhammad Nur Khalid da alheri, Allah kuma ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.